Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na huɗu.
Yana so ya manta abin da ya faru, ya ɗauka ya jefa shi a cikin kwandon sharan abubuwa marasa amfani. Amma ya kasa, ya kasa kwata-kwata. Daidai lokacin wayar sarki ya shi akan gado ta ɗauki ƙara. Bai ko motsa ba, balantana ya yi yunƙurin ɗaukar wayar. Wani kiran ne ya sake shigowa bayan wancan ya katse. Duk da dai ba a ɗaga ba, hakan bai sa an daina kiran ba. Ya limshe idanunsa yana jan ƙaramin tsaki. Sabon ɓacin rai ne ya taso masa, a nutse ya juya ya ƙarasa kan gadon ya ɗauki wayar. Yana shirin kashe ta gaba ɗaya sabon kira ya ƙara shigowa. Ya dafa kansa da yatsu biyu kafin ya kalli mai kiran nasa. Sauki ajiyar zuciya ya yi har lokacin kyawawan idanuwansa ɗaure akan wayar. Dab da za ta tsinke ya ɗauka daga can ɓangaren aka ce, "Tarik, me yasa za ka yi haka ne?" Ya faɗa a gajiye, mai da waya ya ɗaya hannunsa ya riƙe kafin ya gyara tsayuwarsa kafin ya kai ga cewa komai aka sake faɗa. "Don Allah ka fito, wallahi ka ɗaga mini hankali." Ya faɗa don ya san halin abokin nasa da saka abu a zuciya. Ƙaramin abu ma idan ya saka a zuciyarsa an bano, balantana wannan lamari da dukkaninsu babu wanda ya taɓa tunanin hakan za ta faru. "Abdul, don Allah ka ƙyale ni, zuciya tana buƙatar hutu. Idan har ba so kuke tarwatse ba." Ya ƙarasa maganar a gajiye yana fesar da wani irin huci da ya fito daga ƙasan zuciyarsa. "Tarik," Abdul ya faɗa bayan ya sauke ajiyar zuciya. Bai ce komai ba sai ajiye wayar da ya yi. Ya koma zauna a gefen gado, hannunsa ɗaya cikin sumar kansa, idanunsa a limshe, zuciyarsa na sake cunkushewa waje ɗaya. A ɗaya ɓangaren kuwa kallon Abdul mama ta ce, "Ya katse ne?" Ta tambaya tana kallonsa. Gyara zaman wayar yayi a hannunsa kafin ya jinjina kai a natse ya buɗe baki ya ce, "Eh, amma dai da sauƙi tunda dai yana cikin gidan nan." Ajiyar zuciya mama ta yi sannan ta ce, "Ku bar shi kawai, kar wanda ya sake kiran shi dan Allah, ni da kaina zan je na same shi zuwa gobe. Na san kafin nan kuma insha Allah zuciyar shi ta yi sanyi." To shikenan, Abdul ya amsa da hakan, daga haka ya mata sallama ya fice daga gidan. Tura ƙofar ɗakin ta yi cikin sa'a kuwa sai ta gan shi a buɗe. Ta sauke ajiyar zuciya tana saka kanta a cikin ɗakin da sallama ɗauke a bakinta. Yana zaune akan haɗaɗɗiyar kujerar da ke cikin falon, sanye cikin ƙananan kaya da suka matuƙar wa jikinsa kyau. Laptop ce a gabansa yana dannawa cikin ƙwarewa. Gaba ɗaya fararen idanuwansa na kai, da alama wani aiki yake mai matuƙar muhimmanci. Duk da kusan duk hankalinsa na kan laptop ɗin, hakan bai hana shi jin lokacin da aka turo ƙofar ba. Ya daga manyan fararen idanuwansa ya kalli ƙofar a nitse. Daidai lokacin da Hidaya ta ƙarasa shigowa ciki, kamar koyaushe babu abin da ke tashi sai sanyayyen ƙamshin jikinsa da kuma na cikin ɗakin, wanda suka cakuɗu suka bayar da wani ƙamshi mai daɗin gaske. Rufe laptop ɗin yayi kafin sanyayyen murmushin da ya ƙawata fuskarsa ya bayyana akan leɓensa. Sai dai yadda tsagwaron kyawunsa yake bayyana ga duk wanda ya kalle shi zai so a ce ya zauna hakan ko da yaushe. Ita ma murmushin Hidayan ta yi tana ƙarasawa ta nemi gefensa ta zauna kana ta narki. "Kai ya Tarik, dama ka gama fushin amma shine baka nemi kowa ba." Kallon ta yi kafin cikin basarwa ya ce, "Ni na faɗa miki ina fushi?" Ya ƙare kamar da gaske ba shine yawan nan mugun fushin jiya ba. Sanin halinsa ya sanya ta yin murmushi kafin ta ce, "Ya Tarik?" "Mhm." Ya amsa yana ɗaukar wayarsa da ke aje a gefensa daidai lokacin da Hidaya ke faɗa. "Ya tun daga gidan sun damu da ganinka, ni ma na kasa jurewa, shi yasa na sake zuwa in duba ka. Please ka je ko za su ji daɗi." Jinjina kai yayi har lokacin idanunsa na kan waya. Miƙewa Hidaya ta ce, "Bari na je yaya, na kamar aiki kake yi." Sai lokacin ya ɗaga idanuwansa a natse ya kalle ta, ya ɗan limshe idansa kafin ya buɗe. Ya buɗe bakinsa kamar wanda baya son yin magana ya ce, "All right, take care of yourself, Solsis. Zan shigo zuwa anjima insha Allah." Ya ƙare ɗan gajeren murmushin nan nasa da ya kasance na ɗabi'a. Yana matuƙar ƙaunar ‘yar uwar tasa, kasancewar ta mace ta farko da ta fi kowa damuwa da damuwarsa. Ta fi kowa fahimtar sa idan yana cikin damuwa. Ta fi kowa shiga cikin damuwa idan ta gan shi a cikin rashin walwala. Shi yasa duk lokacin da take kusa da shi yakan yi ƙoƙari wajen wanzar da murmushi ko da kuwa yana da damuwa don kar ma ta fi shiga damuwa. "Insha Allah yaya, amma don Allah ka cire Diyana a ranka, ka manta da rayuwarta." Hannu ya ɗaga mata alamar dakatar da ita kafin ta ƙarasa maganar da ta fara. Tuna nurin fuskarsa ya ɗauke, shi haka rayuwarsa take, idan dai har abu ya wuce to ya wuce shi har abada. Shi yasa ma baya saurin yanke hukunci har sai ya tabbatar da abu. Ganin tana shirin ɓata masa raini ya sanya ta faɗa. "Dan Allah ya kai haƙuri." Ta faɗa tana kama kunnenta. Dan sauke gajeriyar ajiyar zuciya yi kamin ya ce bayan ya ƙaƙaro murmushi akan fuskarsa. "Kar ki ƙara." Girgiza kai tai tana faɗin. "Mama zan ƙara ba har abada.
Ta ƙare tana murmushi, daga haka ta yi sallama da shi ta fice daga ɗakin. Ya jawo laptop ɗin gabansa ya ci gaba da abin da yake yi a ciki. Sanye take cikin doguwar rigar atamfa mai matsakaicin kyau. Tana sanye ne da hijabi dogo wanda ya wuce gwiwarta. Tafiya suke yi tare da ita da wani ɗan saurayi wanda kusan tsayin su ɗaya. Sai dai kasancewar shi namiji ya sa ya fi ta tsayi. Jefi jefi sukan ɗan yi magana har zuwa lokacin da Amir ya kalle ta ya ce, "Adda, wai kin ma san menene?" Girgiza kai ta tana ɗaga manyan fararen idanuwanta ta kalle shi sannan ta ce, "A'a." Ta yi magana tana ci gaba da tafiya. A haka idan ka kalle su za ka iya cewa Amir ne babba. Sai dai nutsuwa da yanayin yadda da ke abubuwanta da suka wuce shekarunta yasa ake ganin ita ce babba. Kyawun da ta taso da shi tun yarinta har yanzu babu abin da ya ragu, sai ma karuwa da ya yi. Ta ƙara zama wata kyakkyawa don kaburgarsu tana sahun farko cikin kyawawan 'yan matan ƙauyen. Idanunta manya ne kamar yadda tun yarinta suke, sai dai yanzu asalin kyawunsu da kuma yadda suke a halitta sun ƙara bayyana. Tamkar idanun mage haka suke, masu kyawu da kuma ɗaukar hankali. Wani irin shaf ne da su na musamman, wanda ko iya kyawun idanuwanta aka tsaya an gama tashi. Siririn hanci gare ta wanda ta gado shi da wurin Inna Wuro, don ko kaɗan daga ita har Amir ba su ɗauko ko abu ɗaya daga wajen Alhaji Baita ba. Bakinta kuwa ƙanƙantarsa kaɗan ne ya ƙaru tun tana yarinta. Haka ke ɗas a bakinta, ja ne matuƙa, irin jan nan mai ɗaukar hankali. Dan sau da dama idan ta je makaranta akan ce sai ta goge jan bakin ta shafa a bakinta kafin ta shiga aji. Idan ta ce ba da shafa ba, wasu ba sa yadda, har sai ta saka gefen hijab ɗinta ta ta gurza bakin nata. Sai dai maimakon jan bakin da suke kirarin ta shafa ya fita, sai bakin ya sake ɗaukar wani ja saboda gurje shin da ta yi. Wani abu da ake buƙata a jikin kyakkyawar mace Allah ya ba da nan. Ƙarancin shekarunta ba su nunawa a jikinta saboda irin tarin nutsuwa da take da ita. Sai dai idan fuskar ta ka kalla shine zaka gano zallar yarinta da ke tare da ita. Sanyi ne da ita tamkar me, ba ta da hayaniya ko kaɗan, ko da kuwa a cikin jama'a ne zaka same ta shiru-shiru babu hayaniya. Idan dai har ba ta tare da rabin jikinta wato Amir, to shine zaka ji bakinta sosai. Shi ma Amir kyakkyawa ne dan kamar su ɗaya ma da Danin ɗin. Sai dai duk kyawunsa ta fi shi, musamman ma kuma da ta kasance ita mace ce. Mutumin nan fa ma yau sai da ya tun kafin ya ƙarasa ta katse shi da faɗin, "Kaga Amir, na faɗa maka fitar harkar wanda baka sani ba ko? Wallahi baka jin magana." Ta ƙare magana tana hararsa. Dariya yana so ya ga Danin ɗin tana faɗa. San ma bata iya haɗa rai ba, kuma idan wani ya gansu tana masa faɗa zai ɗauka rashin kunya take yi wa yayanta. Tunda dai a tsaye ya riga ya fi ta girma, dan ma dai ba shi da ƙiba ne, haka yake siriri sai tsayi. "To adda, na daina," ya faɗa daidai lokacin da suka iso ƙofar gida. Da sallama suka shiga cikin gida, Dada na zaune kan kujera tana cin gyaɗa marau, yayin da Baffa ke zaune kan tabarma yana sauraron rediyo. Dukkanin su girma ya fara bayyana sosai a jikinsu, sun sake zama dattijai matuƙa. Tunda suka shigo gidan sai kuma suka kama kansu don sanin halin masu gida. "Dada, barka da wannan lokaci." Suka haɗa baki wajen faɗar haka. Ba tare da sun jira cewar wani daga cikinsu ba suka wuce ɗakinsu. Ɗakin da yanzu Inna Wura ta yi masa dabara ta samu ta fitarwa da Amir inda yake kwana. Dan sun san cewa in dai Dada ce ba za ta amsa ba. Shi ko Baffa ko ya niyyar amsawa, idanun Dada ba za su bar shi amsa ba. "Sai da na ce miki mu tafi wajen Inna ba ta dawo ba. Ni na ji hakan a jikina." Amir ya faɗa lokacin da suka gama shiga ɗakin nasu babu Inna Wura a ciki. Ta ma da ɗin tura mitsitsin bakin ta gaba ta yi kafin ta ce, "Allah na ɗauka ta dawo fa. To mu koma mana," in ji Amir. Girgiza kai ta ce, "Dadan na tsakar gida shine za mu fita, cap ba inda za mu je." Ta ƙarasa magana tana neman waje ta zauna. "Kai adda, na gama magana," ta faɗa tana jefa masa harara. "An gama da babbar yaya." Ya ƙara shi magana yana dariya. Shi ma neman wajen zama ya zauna sai suka shiga bitar littattafan makarantarsu. Don kuwa makaranta ma ajinsa ɗaya har Islamiyya. Sai da ko minti 10 ba su yi ba muryar Dara da ke magana cikin ɗaga murya ta katse su. "Ina waje ina aiki, kuna cikin ɗaki ko? To ku fito, kai ka je min gonar Habula ka tsinto min zogale, ke kuma ki zo ki ci ki ɗebo min ruwa. Za ku fito ne ko sai na ci uwa?" Ambatar sunan uwarsu da ta yi ya sanya duk jikinsu ya sanyi, ɓacin rai ya taso wa Amir da yake ya fi da nan zuciya. Shi idan ta shi ne ma da uwansu ta ce to da sauƙi, tunda dai shi bai san waye uban nasu ba. Abu ɗaya dai sani, duk lokacin da suka wa Inna Wuri abin da ya shafi mahaifinsu ranta yana ɓaci. Wannan dalilin ne ya sanya suke jefar da maganar tasu a gefe suka daina yi. Girman mahaifiyarsu na ƙaruwa a zuciyarsu domin su a wajensu ita ce uwa kuma ubansu. Miƙewa da nin ta yi, ganin Amir bai ko motsa ba ta ce, "Amir, tashi mu je." "Ni ba inda zan je," ya faɗa na ɗauke kai, hannunta ta kai ta dafa kafaɗarsa a sanye ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri Amir, ka tashi mu tafi."
Idan ina ta ji Dada ta saka mu ake ba za ta ji daɗi ba, ka yi haƙuri ka ji. Shiru ya yi na tsawon sakanni kafin ya miƙe ba don ya so ba. Ya haɗe fuska don ba kaɗan ba ransa ya ɓaci. Kuma sanin kanta ne ita Dadar Habula ya hana mutane shigar masa gona su tsinci wani abu. Dan ba shi da mutunci ko kaɗan, akan ko da ganye ɗaya ne zai iya ci maka mutunci ya zage kaf danginku hankalinsa kwance. Ɗebo ruwa kuma da ta aiki da nin ta yi ne don ta san sarai an hana mata zuwa rafi saboda gurɓatattun samari da ke zama a wajen. Ko kuma su lafi ba sa tashi fitowa sai 'yan mata sun zo ɗiban ruwa. A can aka kama wasu samari su huɗu sun yi wata yarinya fyaɗe. Kafin a kai ta asibiti ta rasu. Wannan dalilin ne ya sanya aka hana mata zuwa rafin, aka kuma samar da rijiyoyi saboda abin ya zo da sauƙi. Kar ka sake ka siyo min na siyarwa, ba na so, idan ma shi ka siyo zan gane. Ni ba sa'ar ka bace. Dan haka inda na aike ka can nake nufi ka je. Ke kuma sauri nake, na baki mintuna 5 ki kawo min ruwa. Ba na so na ɗora tuwo yawan dare. Idan kika sake kika wuce minti 5, wallahi sai na ci ubanki a cikin gidan nan. Da ta faɗa lokacin da suka fito daga ɗakin. Ba su ce komai ba sai ficewa da Amir yayi. Yayin da Danin ta ƙarasa ta ɗauki wani tulu ta waje da shi. Baffa da tunda ta fara magana bai ce komai ba sai a lokacin ya bi su da kallo, a lokacin kuma bai ce komai ɗin ba. Dogon tsaki Dada ta ja tana ƙarasa jefa gyaɗa guda ɗaya da ta raguwa a hannunta, sannan ta miƙe don iza wutar girki. Wai ana sallama da baffan Inna Hudu. Wani yaro da ya shigo gidan bayan fitar su da Nin ya faɗa yana kallon Dada. Juyowa ta ta kalle shi kafin ta maida dubanta kan Baffa, ba ta ce komai ba. Sai sake mai da idanunta da ta yi akan yaron ta ce, "Je ka ce yana zuwa." Ficewa yaron yayi daga gida yayin da Dada ta ɗaga murya tana faɗin, "Ai dai kana ji ana sallama da kai." Miƙewa Baffa yayi yana faɗin, "Na ji kam." Daga haka ya fice daga gida. A bakin mota hango wani mutum sanye cikin babbar riga shadda da hula zanna bukar a kansa. Tsayuwa ya da mamaki a shimfiɗa akan fuskarsa yana kallon sa domin kwata-kwata bai shaida fuskarsa ba. Ganin fitowa Baffa ya saka mutumin ƙarasawa cikin girmamawa ya miƙa Baffa hannu yana faɗin, "Assalamu alaikum." Karɓar hannun nasa Baffa yana amsa a hankali kamar wanda yake jin tsoro. Cikin girmamawa mutumin ya sanar da shi shine wanda yake sallama da shi. Gyara tsayuwa Baffa yayi kafin ya ce, "Sai dai ban shaida fuskar ba." Sauke numfashi mutumin yake kafin ya soma faɗin. Da farko dai sunana Abubakar Bashir, ni ɗan kasuwa ne wanda ke harkar siye da siyarwa a cikin garin Kano har ma da wajenta. Matata Allah ya mata rasuwa, ina da 'ya'ya waɗanda ke tare da ni. A taƙaice dai na ga 'yarka ne wadda aka tabbatar min da nan ne gidansu. Yasa na zo don neman izinin aurenta. Cike da mamaki Baffa ya ce, "Wace ce 'yar tawa? Wace 'yar tawa kenan?" "Fatima," ya faɗa kai tsaye. "Ikon Allah," Baffa ya faɗa cike da mamaki. Don kuwa zai iya cewa a tsayin shekaru 15 da suka gabata babu wani wanda ya taɓa zuwa yana son Inna Wuro. A hankali Baffa ya ɗaga kansa ya duba kamalallen mutumin. Bai san me zai ce masa a yanzu ba. Domin kuwa tamkar ba shi ne uban nata ba, ba shi da wani ikon yanke hukunci sai abin da Dada ta faɗa. Don ko ya ce zai yanke ma, idan Dada ta faɗi saɓanin abin da ya ce, to dole abu nata. Shi yasa ba zai gaggawar yanke hukunci ba saboda kar mutunci ya zo ya zube daga baya. Dada ke leƙe daga soro ta sake leƙo da kanta don sake tabbatar da gaske ne mota take gani zaune a ƙofar gidansu kuma mallakin mutumin da ya zo neman auren Inna Wuro.
Shikenan, insha Allah zan neme ka zuwa gobe. Zan ɗan yi tunani sannan na shawara da matata. Da yadda muka yanke gobe sai ka dakaci. Maganar da Baffa ya faɗa ita ce ta sanya ta ji tamkar ta katsalle don farin ciki. Da alama lokacin da ta tana jira ya zo. Bata sake jiran komai ba ta koma cikin gidan tana jiran dawowarsa. Kwata-kwata ta kasa tsaye ta kasa zaune. Ji take kamar ta fita kawai ta sanarwa da mutum cewa an ba shi auren Inna Wuro. Sai ta shiga zagaye tsakar gidan tana ta sake-sake a ranta. Babu daɗewa sallama Baffa ta ratso cikin gidan. Ta juya da sauri cikin farin ciki. Abin da ya manta ma mata na faɗa wa mijinta yau ɗin shi ta gaishe shi da shi. Wato, "Sannu da zuwa." Ya kalle ta sai ya ji daɗin haka. Saboda haka sai saki murmushi yana ƙarasowa cikin gidan. A ɓangaren Danin da Amir kuwa da suka fito, kallon Amir Danin ta yi ta ce, "To yanzu ya za mu yi?" Shiru ya ɗan yi na wasu sakanni kafin ya ce, "Kawai ki je rijiyar majalisa, nan ne mata suke zuwa." "Ba ni ba Amir, kai kuma ba ya za ka yi?" "A da, in dai ke ɗin kin yi sauri kin dawo, ani ba ni da matsala." Ya faɗa a nutse. Girgiza kai Danin ta yi ta ce, "Ba ka tsoron faɗan Dada ko? Idan ma ta kama ta haɗa har da duka ko?" Ta ƙare a sanye, shi ma girgiza kansa ya yi kamin ya ce, "Amma dai Adda, kowane duka da za ta min, ai ba za ta kashe ni ba dai ko?" Harara da ta jefa masa don har ta haddace wannan maganar tasa. Daga zarar ta masa maganar Dada kullum amsar take ba ta kenan, ai dai ba za ta kashe shi ba. Adda, Kamar fa kin wuce mintunan da ta baki. Ki tafi ki je ki ɗebo, ko kuma ki kayan ɗebo kafin na je na siyo mata zogalen. Ya faɗa yana ƙoƙarin karɓar tulun hannunta. Janyewa ta yi ta ce, "A'a, ka yi sauri ka je ka siyo, ni kuma bari na je na ɗebo ruwa." "To shikenan," Amir ya faɗa yana yin gaba. Ita ma hanyar da za ta sada ta da rijiyar ta yi sauri saboda gudun kada ta ƙara lokacin da Dada ta bata. Yadda mawuyaci ne ma hakan ba zai faru ba, saboda ko daga fitowar su ma daga ciki su ɗan ja mintuna sosai a wurin. Tun daga nesa ta so mu hango bokitai robobi ajiye a gefen rijiyar. Wasu a hannun mamallakansu, wasu kuma sun ajiye a gefe. Mutane da dama zagaye da rijiyar, kowa na ɗiba da gugan da ya zo da shi. "Wayyo Allah na!" Ta ambata cikin sanyayyen muryarta tana lumshe idanunta. Sauke wani nauyayyen numfashi ta na rasa yadda za ta yi. Ta yi shiru tana tunanin ta ina za ta fara jiran wannan layin har ya zo kanta. Anya kuwa ba kundin bala za ta yi tafi rafin nan ba? Kawai sai ta buɗe idonta, ta sake kallon inda mutanen ke tsaye suna ci gaba da ɗiban ruwansu. Babu alamar za su ragu. So matakawa ta tana barin wajen. Kai tsaye ta nufi rafi, cikin zuciyarta ta karanto da addu'a da ta zo mata. Da yadda take jin tsoro amma bata sare ba. Ta dogara ne da addu'a da take ta yi, ta san in Allah ya yarda babu wani abu da zai faru. Danin da an ambata lokacin take dab da ƙarasawa rafin. Da sauri ta juyo cike da mamakin jin muryar innarsu. Da mamaki inna ke kallonta. Fasa tafiya da nin ta yi ta dawo da baya zuwa wajen inna ta ce a mamakance, "Inna?" "Na'am, ina za ki je?" Ta ƙara tambayar tana kallon tulun hannunta. Ita ma da nan kallon tulun ta yi kamar wadda ta manta da wanzuwarsa a hannunta. Alaka ta soma faɗin. "Inna, Lara ce ta ce na je na ɗibo mata ruwa, kuma ta bani ƙididdigaggun mintuna. Na je rijiyar majalisa mutane sun fi nawa, shi ne zan je na ɗebo a rafi, amma ina ta tafiya ina addu'a." Ta ƙara magana tana kallon fuskar inna don ganin yanayinta. "Ya ilahi," Ina ta faɗa tana dafa goshinta, sai kuma can ta ɗago ta kalli da nan ta ce, "Kar na sake ji da nan, kar na sake ji, kin ji ko? Ba ni tulun." Ta faɗa tana miƙa hannu, ba musu ta saki tulun ina ta riƙe. Ta juya ta kalli almajirinta da ke kwasar mata kaya idan za ta tafi kasuwa ko kuma idan za ta koma gida. "Ɗan yi maza ka je ka ɗebo min ruwa." Babu musu ya amsa yana karɓar tulun. Bayan mintuna kaɗan sai gashi ya dawo. Ci gaba da tafiya suka yi har zuwa ƙofar gida. Sai a lokacin da nin ta karɓi tulun, ina ta karɓi kayanta ta shiga da su ciki. Inda da ta ci sa'a, zumuɗin da Dada take ciki ya sanya ta mantawa ma kwata-kwata ta aike ta. Burin ta kawai ina wura ta dawo ta sanar da ita sun yi mata miji. Su uku ne zaune a cikin falon, manyan mata guda biyu yayin da matashiyar budurwa ke zaune ita ma akan kujera. Sanye cikin doguwar rigar atamfa da ta yi matuƙar mata kyau. Kyakkyawa ce ba can ba, hasken fatar da Allah ya bata shi ya haska kyawunta. Hannunta ɗauke da waya tana dannawa. Lokaci zuwa lokaci takan ɗaga ido ta kalli iyayen nata da ke magana. Zuwa can ma sai danna wayar ya gagara, musamman da ta ji maganar da suka fara yi ɗin ta shafe ta. Da haka gaba ɗaya ma sai ta ajiye wayar ta mai da hankalinta gaba ɗaya a kansu. Daidai lokacin da momin take cewa, "Amma mama, ba kya ganin tun da bare ta watsa mana ƙasa a ido, me zai hana mu haɗa shi da Jawahir ƴar uwarsa, wadda duka kowa ya santa kuma kowa ya san halinta?" Murmushi matashiyar ta saki tana sake kama kanta akan kujerar da take, ita allalle dole kunya ta ji saboda tana gaban surukarta. Bude ido mama tai kafin ta shiga jinjina kai. "Babbar magana, Tarik ɗin?" Ta ambata ba tare da wata damuwa ba. Jinjina kai momi ta yi tana faɗin, "Eh, shi fa mama, ai hakan shine daidai. Dan na san daga ke har yaya ba za ku sake bari ya nemo wata a waje ba. Balantana ma har a zo a samu matsala." "Ba wannan ba ne Hajiya Aisha. Na san halin Tarik. Ke kan kin san halinsa. So bayan duk abin nan da ya faru, bana tunanin a nan kusa zai iya amincewa da wata kuma. Kin san da yadda abin nan ya faru ya illata zuciyarsa. So gaskiya yana buƙatar lokaci kafin a je masa da irin wannan maganar."
Ba dan karki ce na katse ki ba, da na sake tana miki Jawahir fa ƴar uwar Tarik ce ta jini, wanda ya san halayenta, uwa uba kuma tana ƙaunarsa.
Mummy ta ƙarasa magana tana dafa kafaɗa Jawahir. Sake yin ƙasa da kai Jawahir ta yi, tana wasa da 'yan yatsun hannunta da murmushi kwance a fuskarta. Fatan ta ɗaya maman ta amince da wannan haɗi. Dan ta san in dai har ya amince, to fa shi ma Tarik ɗin abu ne mai sauƙi zai amince. Jin mama ta yi shiru ne ya sanya ta sake faɗin. "Ki tunani akan wannan al'amarin, sannan ki duba abin da idon basira. Za ki gane da gaske Jawahir ce kawai ta dace da auren Tarik."
Abin da ya tsinta kenan lokacin da ya kawo kansa cikin ɗakin. Sai dai yadda fuskarsa take, kai ba za ka taɓa cewa ya ji ko da makamanciyar maganar da suke yi ba. Yana sanye cikin wasu shegun ƙananan kaya da suka karɓi jikinsa.
Yayi wani shahararren kyau tamkar dama don shi aka yi kayan. Ya saka ya bakar suman kansa da wata haɗaɗɗiyar fesin kaf. Hakan ne yasa ba za a iya ganin sumar tasa ba. Sai dai ka hangi sumar da ke kwance lif a ƙeyarsa. Da sallama shiga cikin ɗakin ba tare da ya kalli kowa da ke ɗakin ba. Duk kuwa tun kafin shigowarsa ɗakin ya gama jin suwaye a ciki. Na haka gefen mama ya je ya zauna cikin girmamawa ya gaishe da momi da ta katse zancenta saboda ganin shigowarsa. Lafiya lau Tarik, ya kuma wannan abu da ya faru, to Ubangiji Allah ya sa ka shine mafi alkhairi. Amin. Kawai abin da ya ce kenan ya mai da dubansa kan mama, don kwata-kwata baya son zancen ya tsayi. Ya kuma san halin momi sarai da son kutsar zance. Don haka dan kada ma ta sake ce masa komai ya ce yana kallon mama. Barka da wannan lokaci mama. Barka dai Tarik. Kana lafiya? Shi ne kawai abin da ta faɗa. Da tana so su yi magana sosai da ɗan nata, amma wanzuwar momi a wajen ya sa ta kama bakinta kawai.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.